Salamu alaikum.
Ka dawo? Ga abincin ka kai maza ka ci, bari ka maka ruwa. Na ga ka tsaya ba ka fara ci ba.
Na gaji. Na ɗebo gajiya ne wallahi.
Sannu. Banda abin nan dai Allah ne ya rufa asiri. Taliya da yaji ne yasu kuma ga ta da nan. Bari in je in ƙarasa abin da nake.
Kai, alhamdulillah. Allah saka iyayenmu da alkhairi.
Wai ni Sagir me yake damun ka ne? Ko me ya same ka ne? Na ga kwanan nan wajen yau kwana nawa kullum a cikin damuwa nake ganin ka. Me yake faruwa? Me ya same ka?
La hajiya, ba komai ba ne. Abin da ya dame ni rashin aikin nan. Yau tsawon kusan wata ɗaya kenan. Duk kwanakin nan da na share kullum haka nake yawo ma'aikata ma'aikata, hukuma hukuma. Amma ba inda aka taɓa karɓan ma takardun nan a duba a gani. Da na je kawai sai da a ce mun ba vacancy, da na je a ce mun ba vacancy.
To, Allah ya rufa asiri.
Amin.
Abin da nake so da kai, addu'a za ka ci gaba da yi kuma da haƙuri, mahaƙurci fa mawadaci ne.
Ai hajiya wallahi ina yi sai dai mu ƙara kullum. Ina yi.
Abin da haƙuri bai baka ba, tsiya fa ba za ta baka ba, ko gaggawa.
Haka ne.
Don haka nan ka ci gaba da haƙurin da addu'a, ni ma kuma ina nan ina taya ka da addu'ar. Insha Allah za a dace. Haji, in Allah ya so ya yarda.
Allah ya sa. Ni abin da ya fi damuna ma hajiya yanzu mun yi alƙawari kuma zan ba su wallahi wajen 3,000 ake bi na.
3,000?
Eh.
Me kai ka cin bashi har 3,000 kai kwa a ina?
Wala duk a harkan wannan kafe ɗin ne. Kin san yanzu da harkokin sun koma na kwamfuta. Tana duk nake zuwa ina ta tuttura takardun nawa don neman aiki amma ina ba wani labari.
To, ba komai zan baka ka kai musu kuɗinsu. Amma abin dai da nake son ka da shi ina ƙara jaddada maka. Addu'an nan takobin mumini ce. Ka zage dantse da addu'a tukunna.
Shi ke. Ta yi hajiya, ina yi.
Eh, ni ma zan ina taya ka da ita kuma zan ci gaba da yi. Ubangiji Allah ya zama gata.
Amin.
Allah ya jagora.
Amin hajiya, amin hajiya.
Allah ya zama gatanmu.
Sagir! Na ganka da takardu har yanzu kana kan neman aikin nan?
Wallahi muna ta ƙoƙarin neman aiki ne wallahi.
Allah sa dai an dace. Ka samu?
Wallahi har yanzu dai muna ta addu'a dai wallahi.
Sarki na tausaya maka wallahi.
Wallahi to ya za.
Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Allah ya baka abin yi.
Amin, nagode.
Sorry, Da Allah ga wayata ka sa mun lambar ka.
Madalla, yawa.
To bari in kira ka sai kai saving namba ta ko?
Gashi ta shigo.
Yawwa, to sai kai saving.
Wannan suna zan sa?
Au, har ka manta sunan nawa Sagir?
Ki haƙuri, ake san mun ji kwana biyu mu haɗu ba.
To ka sa Sakina, sunana kenan.
To na gode.
Thank you. Zan kira ka.
Okay.
قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَى.
Sagir, gashi ko ruwa da lemu ban kawo maka ba.
Babu damuwa ai.
Sagir, ba kai mamakin kiranka da na yi ba kuma na maka umarni ka shigo har cikin gidanmu?
No, bai yi wani mamaki ba, kawai dai tunda kin kira ni na san maybe akwai wani abu ne yasa kika kira ni.
Kwai kuwa. Ina so mu yi wata magana ne.
Okay.
Ina so ka zama abokin zamana, wato bi ma'ana za ka iya aure na don ina ƙaunar ka wallahi.
Eh gaskiya ba komai ba ne wannan, kuma ni tunda nake ma ni ba taɓa gaya mini wannan kalmar, ban taɓa haɗuwa da macen da ta gaya wannan kalmar ba, kuma sai gashi ke ma ɗin kuma an yi dace irin kina cikin irin matan da nake so.
To na gode wa Allah. Na ji daɗin karɓana da kai.
Eh, ba wani matsala. Eh, dama kawai ni kin san problem ina da bana samun nutsuwa kawai rashin aikin yi ne kawai shine ya hana ni samun kwanciyar hankali da har zan ringa sauraron wasu abubuwa. Na yi karatu na gama kuma ban san halin da nake ciki ba.
Takardunka already suna nan?
Eh mana.
Za mu yi magana, kakka damu. Za ka samu abin yi, insha Allah.
Na gode.
Thank you.
Wannan ai shashancin banza da na wofi ne. Mutumin da ba shi da aiki shine zai tsokano magana aure? Ka yi karatu mai zurfi amma har yanzu shiru? Ta yaya za a yi kar in kuma jin irin wannan? Kar in kuma jin kayi min wannan magana.
Shikenan Hajiya. Allah da ba za ki sake jina da wannan magana ba.
Tashi ka je kai sabga gaban ka.
To, duk na ji bayanin da kika yi, kuma na gamsu da su. In har shi ma da gaske yake iya ƙaunarki, ya fito a yi aure, don ni ba ni da matsala. Dama duk abin da ya janyo, matsalar maraici, don da mahaifinki na da rai, da tuni an aurar da ke. Don shi burinsa ko da za ki karatu mai zurfi, to ya kasance a ɗakin mijinki.
To Umma, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amma,
Ki ci gaba da mana fatan alkhairi. Don wallahi Allah ina son sa sosai.
insha Allah. To, ai mutane ne ba su gane ba. Ita soyayya fa abu ce mai rai. Idan ta riga ta kama zuciya fa, to ɓamɓare ta fa yana da wahala. Amma tun da zuciyarki ta amince da shi, shikenan na baki dama ki ci gaba da ƙaunarsa. Allah ya tabbatar da alheri.
Na gode Umma.
Amin, amin.
Mutane ne ba su gane ba. Ita soyayya fa abu ce mai rai. Idan ta riga ta kama zuciya fa, to ɓamɓare ta fa yana da wahala. Amma tun da zuciyarki ta amince da shi, shikenan na baki dama ki ci gaba da ƙaunarsa.
To ya labarin ne kin shiru kin gum kin sa ni a gaba kina ta kallo na.
Ai dole in kalli abin da nake so. Kuma sannan
To kin zuba kuma ni baki bani na sha.
ga lemon ka sha to gashi. Sha lemon mana to.
Sai ba mun kyalkyale dariya ki.
Ai dole in yi murmushi na ga wanda nake so.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Jiya.
Ya aiki.
Alhamdulillah.
A ka koma ka zaman ka mana. Amu nan gidan muka aminta da mutum har muka amince ya shigo. To ai ba bako ba ne, ya zama ɗan gida.
Sakina, na ji bayaninki, amma wani hanzari ba gudu ba. Na farko kin ga ni ba ni da abin yi, kuma aure a gurin wanda bai da abin yi gaskiya ba abu ne ƙarami ba. Ba zai mutum ya aure ba tare da yana wata sana'a ta yi ba. Magana ta gaskiya.
Har yanzu Sagir baka amsa min tambayar da na maka ba.
Nake nuna miki, ni kaina yanzu ba ni nake riƙe da kaina ba, ba ni nake ci da kaina ba. Ina rayuwata sai da taimakon mahaifiyata. To ya mutum ne yake cikin wannan hali kuma a ce har shi ne zai zo ya ce zai yi alƙawarin aure? Ai kin ga wannan abin da akwai abin nan ko kuwa?
Shikenan idan har na sama maka abin yi, kana tare da ni zaka aure ni?
Ƙwarai ma kuwa.
To shikenan kar ka damu. Ka min takardunka gaba ɗaya, insha Allahu zan sama maka abin yi babu ɓata lokaci in Allah ya yarda.
Kai, ni kuma duk duniyar na a mata babu kamar ki idan har kika share mu wannan hawaye.
Dala ta beki. Wai ya aka yi, me yasa kika tsagu ne kika dage kika damu ƙwarai da gaske sai an ba mai wannan fayil ɗin aiki?
Ɗan uwana ne doctor, sannan kuma zuciyata tana cike da alhinin in ga ya samu abin yi. Ya samu aikin nan da hankalina ko zai kwanta. Shi ne namiji ɗan uwana ne kuma yana taimaka mana. Shi yasa na ce ni ko ta yaya ma ni in samu masa aikin yi. Ya samu abin yi dai shi ne buƙatata.
Ga ma rubutun na duba. A kika ce yana da ƙoƙari. Na gani. To yana da ƙoƙari, amma gaskiyar magana ki dakatar da batun wannan. Mu ba a wannan wajen mu har ya samu hanyar wani ƙoƙari shi wasu duk karatun shi da yi da ni ba wajen mu ba ne, ba layin sa kenan ba nan gun. Kina ganewa? A dama dama ma in ma da za a ɗauke shi aiki a nan babu babban abin da yasa za a ɗauke shi aiki irin muryarki. Kina magana gwanin yallewa. Wai in tambaye ki da Allah. Wai kina da ɗan nasaba da Da Fulani ne?
Babu ma garwaye sak gaba da baya Bafulatana ce. Shi yasa ai ka ganni da kunya.
Haba! Haba! Ai da ji. Kin sani ma kakana na wurin uba. Aba Fulatana ce.
Allah sarki.
Eh.
To ba wannan ba, Doctor, da Allah za a samu ba da jimawa ba ko?
Oh. Wai magana aiki?
Eh.
Haba. To kwanta da hankalinki. Karatu wannan littafi da shi ba shi za mu bi ba. Ke ɗin kawai za mu bi.
Godiya nake, doctor. Na gode. Na gode sosai.
Ya. Godiya ba a ofis zaki mun godiya ba. Kin ga nan gurin ba wurin da zaki wani durƙushe durƙushe ba ne kina wani magana da sauransu har a gane ga abin da yake ciki ko ba haka ba. Abin da zaki yi ki ba da kwana 2 in duba. Ina gama komai magana ya ƙare insha Allah ko zan miki magana in gaya maki inda zaki same ni.
Ban gane ba, doctor.
Zan gaya miki zan baki adresi shi su kawai sai mai magana a can ana tsaye amma wannan
Godiya nake.
an gama.
Godiya nake. Na gode, doctor.
Da Fulanci ya ake cewa godiya.
Uso komiyatti.
Su da mayantan.
Sagir, yaka. Wai ni ya maganar takardunka ne inda ka kai neman aiki. Me ake ciki ne?
Cewa suka yi wai nan da sati ɗaya an koma.
To shi kenan, Allah ya taimaka.
Amin.
Amma ka san fa rago fa baya samun abu fa da wuri-wuri ko? Ya kamata ka zage dantse ka tashi cikin dare kai ta gaya wa Allah.
Allah ya da.
Ni ma kuma zan taya ka da tawa.
Insha Allah hajiya.
Allah ya jagora. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Allah ya albarka. Shi kenan, je ka kwanciyar ka kawai. Allah. Amaraya.
Ta. Dama abin da yasa nace ke kwana 2, ki mun kwana 2 in duba. To na gama dubawa. Ai kwana biyun da aka bani ba wai daga wajen ki ba ne ko kuma kan aikin da muke yi a nan. Shi wannan nakin dai. Ina miki albishir. Zan ɗauke shi ne zai koma zai maye gurbin sakataren nan ofis ɗin gaba ɗaya.
Godiya nake, doctor. Na gode.
Ba batun godiya ba tukun. Kin san na fara miki magana kwanaki. Ko kwana biyun da suka wuce.
Na
Na yi maki magana kwana biyun da suka wuce in ciki bani kwana 2 ko? To godiyanki da wani abu naki duk gaba ɗaya sai ya zo na kuma karɓa.
To shi.
Amma bayan haka za ki samu da ki zo ɗin a gama duk abubuwan da za a gama takardun nan da shauransu tun na karɓi wannan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kina jina da kin sai dan ka bata komai da komai a hannunki an gama magana shi kenan an ɗauke shi.
To na gode yanzu.
Shi ne sakataren fa wurin.
Ok, to godiya nake.
Shi ne sakataren wurin.
Yanzu shi kenan ka karɓa.
Sai kin zo. Sai in gaya miki wannan maganar ofis.
Na zan zo.
Kar ki ja. Bayaniya ba ce ki. Kar ki ja bayaniya ba ce ki. Da ganin ki. Da ganin ki. Zan kawai.
Baba, ai da manyan baƙi nake so ka faɗa.
Ba wani manyan baki. Sai kin ɓata min lokaci ko masu shigowa nan ofis su zo su fahimci abin da ake fahimta. Ke, ina zo. Za ki samu zuwa ko ba za ki so ba?
Zan zo, zan zo.
In ki ba za ki zo ba, ya tafi sama na je ya dako. A? To, haka kike so.
A'a, zan
A to, ayan ga ruwa nan ga dako nan ga diban bulo nan ana yi. A? Sakatare na nan ofis. Ban ga kin da sakatare na nan ofis ba. Shi ne sakatare.
Wayo Allah
Yau aikin magama ai.
Na kusa dai mai gida. To mai gida ka zo ka zauna a nan. Da ka bari na gama share gidan gaba ɗaya.
Duba fa wurin kalkal gashi na wurin kin share. Ai saboda kin share din shi ya sanya ni ma na zo na zauna. Ko? Za ku jera mana. Sannu.
Ko sannu. Kai. Bismillah Allah. Wallahi bayan ya gaji ciwo.
To ya za a yi? Wato kina ji na?
Ina jin ka mai gida.
Magajiya ta yi min magana.
To.
Ashe maganar yaron nan shi ke da gaskiya.
Gaskiya ne.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Mai sunan manya.
Ya albarka.
Ummi ne.
Sannu da zuwa.
Ummi na. Ummi ta kaina.
A'a.
Ke sunan musulun ne ko?
Lafiya ƙalau ina gajiya. Allah ya miki albarka an dawo. Kina ji na? Ki je ki ajiye littattafan ki a ɗaki ki ɗau abincin ki ki ci. Kin ji? Yawwa. A'a. Kai. Kina ƙoƙari.
To.
Allah ya albarka. Gaskiya mai gida yarinya nan tana da hankali. Ga ladabi ga biyayya don haka tarbiyya tana da kyau.
Alhamdulillah. Ni da ta mamaye da hankali wajen karatu.
Wallahi.
To ni inda ta yi min komai kenan wallahi.
Ai mai gida tarbiyyar mu ce.
Alhamdulillah. Abu yayi.
Gaskiya. Alaikum salam. Na'am. Me za a dafa? A'a kina ji? Ki je ki ci abinci. Idan kika gama cin abincin sai mu shiga kicin ne da ke sai mu shawarta abin da za mu dafa ko? Allah ya miki albarka je ki ci abinci.
Na'ima, ban ji komai daga gare ki ba. Bayan kuma kin san shawarar ki nake nema. Shi yasa na zayyana miki abin da yake raina gabaki ɗaya.
Ni ban san me zan ce muku ba. Gaba ɗaya al'amarin nan naku ya dagula min lissafi, ya hargitsa tunanina, ban san me zan ce ba. Amma dai kin san ba zan umarce ki da ki saɓa wa Allah ba ko?
Ga ko sanyi a garin. Ya kwa ga shi ha? Kashe ko wani damuwa kika shiga. Na ki bani mamaki. Ki bani mamaki. To. Ai sanyi aka dai nawa ruwan tunda abin da ya kamata a yi kenan. Lafiya dai?
Lafiya lau.
Kina yin soshe-soshe. Ka san ba mu san irin wannan. Duk mutum da Allah haɗa ka da shi, ka ga yana dariya kana dariya a rabu dai ya fi kyau ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Wallahi in gaya maki, wa kike da suna? Billahi da in wani guri ne wannan position da kika nema wa wannan ɗan uwan naki. Aƙalla a bani miliyan 2 ko miliyan 1. A guje sannan zan samu taimako.
Ai godiya nake.
Aikin sa'a ne. Wallahi, kina sake nuna ko damuwa.
Ai, doctor dole in damu. Ka san ban saba abun ba ne, shi yasa dole shi yasa ka ganni a wani iri, amma dai.
Ba ki saba ba. Lallai manya sun ce tsallake-tsallaken hanya, tsallake-tsallaken wurare da yawa yana kawo irin waɗannan abubuwa. To Allah kyauta. Allah kyauta ni ma nan da ke gani ba saba ne ba tun da nake a duniya, tun da nake ba taɓa jaraba ba. Wallahi, taɓa yi ba na.
Baba ka ce baka saba ba kuma ka ji zai.
A'a, wannan ai ƙauna ce. Ƙauna ina ne ba a yin ƙauna? Namiji ma kan wani namiji sai ka ji ka ƙaunace shi. Yaro ƙarami sai ka ji ka ƙaunace shi. Za ki haifi ‘ya'yanki sai ki ji kina ƙaunan wannan ƙauna kenan ai. A ƙauna ce ai. Yanzu daga yanzu ba magana ya wuce ba kenan an gama. Wai ko kin rabu da wani abu, akwai abin da kika abin da nisa?
Kai dai tsoron Allah dai shi ne.
Tsoron Allah kullum ba shi ake ji ba. Shi ake ji. Yanzu ba kina tafiya sallah na zan yi ana gurin. Sai ki lafi na in duba.
Sai istighfar.
A'a, nan gurin take kaza da wallahi wurin istighfari kika taras. Aiki na kenan a nan gurin. Yanzu kina tafiya nan gurin zan yi alwala na. In abin nan in dinga zuba sallah, in ta zuba sallah, in ta zuba sallah.
A nan.
In ƙwarai kuwa. Ke sa mun za a yi? Ranar Litinin wannan mai zuwa. Ki zo da shi in tattara kayan aikin nan gaba ɗaya in bashi ya zo ya fara aiki a wannan wajen.
To godiya nake.
Eh, ƙwarai kuwa.
To shi. Bari in wuce.
Ke kare ki tafi.
Ba wani.
Wani kamar me fa?
A'a, zan tafi.
Oh, kuɗin baki haka?
Yau.
Aka ce ba a saba ba, kuma gashi ana ɗan neman wani abu. To yanzu abin da za mu yi yanzu da ke. Yaushe ne ce ki zo ne?
Mandan nan ka ce.
Eh, ki kawo shi ba? To ni ma na tuna. Na tuna. Ki zo da shi 26, 8. Ki zo da shi dai ƙarshen wata.
Doctor, ya haka? Ka daɗa jan abun kuma?
To yanzu ai shi canza magana yana da daɗi. Ke ba haka baka canza. Kin canza. Ni ma ba sai kawo ɗan wani abu ba ki je ɗan yi sayayya.
A'a to na yafe.
To ba wani abu ki so ba?
Nisa, a'a, ba na son ko.
A wani da zai kawo shi ƙarshen wata. Ya je bi layi ɗan nema.
Za a yi haka ba doctor.
Ko kuma kya za kina wani abu haka? To za ki tafi? Sayyid. Daga yau ka zama cewa kai ne sakatare na wannan ofis gaba ɗaya. Duk wanda ke ciki kake da iko da shi. Kar kai wasa, kar ka ba mu ɗauki wannan takardar. Ai tiket ne na ka jirgi da za ka hau ka je Lagos. Karfe 9 za ka bar nan garin, ƙarfe 10:30 kuma ake neman ku. Adres ɗin da komai duk yana ciki. Sai ka tafi, amma in za ka kar ka manta idan kana da reserve na medical check ka je da shi. In ko baka da shi za su yi maka a can. Dan yawanci ba su fai karɓar na da ba, sai su ɗauka na da ne kawai sai su yi maka sabo. Kar ka damu. Za a yi ne kawai babali, ba wai don wani abu ne, mun riga mun an gama kawai already.
Na gode yalla bai. Allah ya saka da alkhairi.
Ba ni za ka yi godiya ba. Kaga wannan ƴar uwar taka? Ita ce za ka yi godiya. Za ka yi mamaki. Wannan ƴar uwar taka, billahi da zai abin da ta sadaukar. Mai daraja, mai mutunci da mutunci da kuma shi domin ba don kawai ba don Ubangiji Allah ya saka kai ga biyan bukatarka. Ba abin da za a ce wani sai dai Allah ya mata albarka. Kai ta yi mata goyi mata godiya.
Na gode sarki.
Ba godiya tsakanin mu.
Gobe da safe ƙarfe 10:30 ake neman ku, ƙarfe 9 kuma za ka je nan ka je ka shiga jirgi ka tafi. Na san halin ku, kar ka ce za ka bi mota wani kar ka bi, ka hau jirgin, kar ka je ka sai da tikit ɗin ka ce za ka hau mota. To, ba dai ga mu, ya madalla, je ka za mu yi ɗan magana.
Abokina, ga wannan. Kyauta na baka.
Kyauta?
Ƙara da wannan.
Ko dai wasa kake ne?
Haba. Sai dai kar fa ka manta. Shekara ta 15 mahaifiyarka tana ban abincin ciyarwa, abincin sayarwa ta kyauta. Duk kuma ta min haka ne saboda kar karatu na ya tsaya. Duk da ta san gidanmu ba su da ƙarfin ɗaukar nauyin karatu.
Kai, na gode wallahi. Na gode, na gode ƙwarai.
Kuma kai ɗanta ne, ka zo kana neman mu, Rance a wajena. Ina da wadata. Daɗin daɗawa fa ka manta abokina ne kai.
Eh ba ka san wannan to wani abu ne wanda ai har ya riga ya wuce.
A ba.
Wannan gaskiya na gode. Ka san ita godiyar ta zama dole ne. To shi ma Allah ma yana son haka. Tunda ka mun wa Hausa suka ce yaba kyauta tukunci. Ai tunda ka mun ka bani kyauta ya zama wajibi in gode maka.
Kadeji. Allah ya ba da sa'a.
Amin da Rasul.
Allah ya ba da sa'a.
Amin da Rasul. Ka na gode aboki.
Babu matsala, haba haba.
Allah ya ƙara arziki.
Yi wa kai ne yayi.
Feeling your beautiful eyes, I guess that is destiny doing it right. And just like they do in the Mediterranean, spinning you around me again and again. You like something that God has sent me. I want you, baby, solamente. You going somewhere where the sun is shining bright. Just close your eyes. Let's pretend we're dancing in the street in Barcelona. Barcelona.
Alhamdulillah. Ya zama wajibi na gode Ubangiji na kuma na gode miki. Sannan na roƙon Allah ya kawo mini ranar da ni ma zan miki wata hidima kamar yadda kika mini a baya.
Kar ka damu, na yi haka ne saboda Allah. Da kuma kyautatawa zuciyata in yi mata abin da tafi ƙauna gami da abin da nake so a rayuwata uban 'ya'yana.
Haka ne. Gobe da yamma in Allah ya kai mu ki shirya, ina so zan je in gabatar da ke a gurin mahaifiyata. Kuma shine rana ta farko ta saka ɗan ba akan maganar aurenmu.
Lalle kuwa hakan shi ya fi dacewa da mu yi a yanzu.
So ina so kuma ki ɗan ɗasa ado na karamci wanda zai ɗau hankalin duk mai hankali.
Insha Allah kar ka damu. Ni zumuɗi ma nake yi kamar yadda ka san in yi in jawo goben nan ya zo.
Allah sarkin zumuɗi.
Sarakunan zumuɗai dai.
Salamu alaikum ranke da.
Amin alaikum salam.
Ina ta yi miki magana tun daga can baya, ina ta miki, ina ta sallama baki ansa sallama ta ba.
Yanzu abin da kai kenan yayi daidai?
To me nai?
Kada ka manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar cewa idan har namiji ya ga mace yana son ta, kamata ya yi sallama da mahaifinta ya sanar masa, ya nemi umarninsa kafin ya zo wajenta. Amma kai ka biyo ni kana ta min magana a layi.
To ai ni na yi amfani da zamani ne. Kin san yanzu zamani in ka ga budurwa a hanya za ka bi ta ne ku tsaya da ita ku daidaita, idan kuka daidaita sai ka nemi dama ta baka dama ka je gidansu.
Zamani. To ni ba 'yar zamani ba ce. Idan har kuma ni 'yar zamani ce to na yi daban da sauran matan.
To yanzu in na je gidan naku da yadda ki zan je gidan ku in sallama da baban naki ko?
Da yadda ta kuma.
Ah, to ai haka kika ce, kin ce in je in samu baban ki, sai na ga cewa ai da yadda ki zan je in sallama da baban naku in gaya masa bukatu na ko?
Kaga, don Allah ba na son zantattuka.
Kin ga minti 2 da Allah kin ga. Kin ji ko ina da ƙarin bayani. Kin ji ko?
Ya na ga fuskanki kamar da damuwa. Me ke damun ki?
Ba komai.
Ban san ki ba ne? Ai kowa da ya ganki ya san akwai abin da yake damun ki.
Gaskiya ko? Gani ne kamar mahaifiyarka bata hankalinta bai ɗauke ni ba.
Wai gaya miki?
Na ga yadda ta karɓe ni ɗin ba haka ya kamata ba, yadda ta karɓe ni wani iri. Ka san mutum mai hankali in an mishi in ana son shi ya san.
Kin san ai shi mutum ai tara yake bai cika goma ba, kuma ba ma haka ba ne, ya mutum yadda ke ce fa kika uwa uba wajen zaman da ni mutum. A'a, kuma sannan ta miki haka? Ai ta abin farin ciki ne da ita ma ko murna ai. Kawai shedan ne ya nuna miki haka. Yo ko da dariya ta yi ba shedan zai iya mai da abin sai kiga kamar ba dariyan ta yi ba. Tana fushi da ke ne. Amma duk mutumin da kawai ɗansa haka ai kai ba abin so a gurinsa kamar kai ai. Wannan ki daina ma wannan tunanin kawai ba daidai ba ne. Ki kwantar da hankali.
Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yanzu Sakir, saboda Allah da Annabi ka kama hanya tun da yamma, ka kama hanya ka fita daga raka yarinyar nan shine ka kama hanya ka zauna sai yanzu nan kake dawowa. To bari ka ji in gaya maka tun da wuri. Ka yi wa kanka kiyamar lalle wannan ba mata auren ka bace. Magana aure kai da ita babu, dubi shigar da ta yi. Ba mutunci ba kamala. Idan ta a tsatsaye na marasa kunya. Ce wannan ce surukata? Wallahi ba zai yi ba da sake. To bari ka jin gaya maka tun da wuri ka san da sani wannan ba mata auren ka bace. Kwarai da gaske. Ana haɗa zuri'a da mutanen arziki zaka je ka kwaso min wannan, ita ba kabila ba, ita ba kai, wallahi tun da wuri ka fita hanyarta.
Ba komai hajiya, yanda kika ce haka za a yi. Na rabu da ita.
Ato, ina?
An gama.
A'a. Ka je ka yi abin da za ka yi.
Hajiya wallahi har yanzu na cikin ruɗani. Na kasa gane wayannan maganganun naki. Na kasa gane inda hankali na ya dosa.
To bari in cire ka daga cikin ruɗanin da ka shiga. Yarinyar nan da ka kawo kwata-kwata bata ban gamsu da ta zama surkata ba. Ban gamsu da yanayinta ba, kuma ban gamsu da kwarjinin amincin da yake cikin idanta ba. Don haka ya kamata tun da wuri ka sani, ka janye maganar aure tsakaninka da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wannan yarinya abin da ta ya kamata a duba shi. Hakika ta taka rawar gani, ni a tunanina duk irin wannan rashin cancanta da rashin mutunci da rashin kamala da yarinya nan ba ta da shi. Wannan hali nata da ta ya goge waɗannan, ya kamata a karɓe ta a matsayin mata. Saboda yarinyar nan ta sadaukar da rayuwarta akan samun aiki na. Ita ce komai nawa hajiya idan kika duba. Duk motsi na yanzu da ita ce nake, da ita na zama mutum. Ita ce ta shiga ta fita ta haɗu da mutanen nan ta sama mun wannan aikin hajiya. Dan yanzu a matsayin wannan yarinyar ma nan gaba zan zamo ɗaya daga cikin majalisar ɗinkin duniya.
Kai dakata mun, ka zama shugaban duniya ma karewa. Har ina maka magana akan makomar zuri'arka, kana mun zancen banza, zancen rayuwar duniya? Ƙoƙari nake faɗin sauke nauyin da Allah ya ɗora mini na tarbiyyarka. Saboda na tabbata gobe kiyama sai an tuhume ni. Wai kuma wai sannan ka zauna kake mun wata magana ta wani wai majalisar ɗinkin duniya ko menene? Kai Sagiru! Tun da wuri ka shiga taitayinka. Tun da wuri ka sani. Duk duniya babu wanda ya fi uwa san ɗanta, kuma babu wanda ya fi uwa hangen nesa ta hango ma ɗanta abin da ba zai kai gaci ba. Tun da wuri ka san me kake ciki. Don haka ina umartan ka da ya zame maka dole ka nisan ta kanka da kai da wannan sikinar, domin ba mata aurenka ba ce. ‘Yar gidan Malam Lawan ita ce matar da na zaɓa maka ko kana so ko ba ka so.
Anya ban aikata abin da zan yi nadama ba? To amma me abin nadama dangane da abin da na yi? Soyayya ce fa ta sa na yi kuma akan wanda yake ƙaunata. Amma ya aka yi tun sanda na aikata wannan aika-aikan na kasa samun nutsuwa a cikin zuciyata.
Gaya mata.
A'a mai gida, kai ya kamata ka faɗa mata da bakinka.
Eh, amma da na so ke tun da dai ke ɗin ki faɗa mata.
Ni dai na fi son ka faɗa mata.
Eh, wai da na ga
Ka faɗa mata kawai ba komai.
Baraka. Bisa ga tarbiyya da kike da ita da kuma irin ɗabi'a da halayya da kike da ita ta haƙuri da rungumar duk irin tsarin da muka ɗora ki a kai na tarbiyyar da kike da shi. Shi yasa nake alfahari da ke. Na san kin san cewa ba ni ne mahaifinki ba. Na san kin san wannan. To, ina gode maki yadda kika nuna min duk duniya ba ki da mahaifi in ba ni ba. Haka ni ma duk duniya ba ni da wata ƴa ko ɗa in ba ke ba. A saboda haka ne, Baraka, ina ba ki shawara. Ki aure
Ta sanya.
Wannan hukunci ne da na yanke, amma kina da dama ki duba akan abu, ki yi tunani.
Kar ka damu Abba. Na san cewa ba za ka taɓa zaɓa min abin da ba shi ba ne. Duk da na san cewa kai ba mahaifina ba ne, amma na ɗauke ka a matsayin mahaifi. Kuma na tabbatar cewa ba za ka taɓa zaɓa min abin da zai cuce ni. Abba kar ka damu. Duk wani hukunci da ka yanke a kaina, daidai ne, saboda na imanta cewa a raina ba za ka taɓa cutata ba.
Allah ya miki albarka.
Na gode. Na gode.
Allah kuma ya ba ku zaman lafiya don Allah ya tabbatar da wannan aure.
Allah ya maki albarka.
Amin mai gida. Amin.
Ni ban ga dalili ko ban ga abin da za ka rinka yawan da hankalinka ka wannan al'amarin.
Ka gane Jafar, na rasa yadda zan yi da wannan alƙawari da na ɗauka wa Sakina. Abin ya dame ni wallahi.
Gaskiya ne, alƙawari abu ne mai kyau wanda mutanen kirki suke iya cika shi. Amma ni ina ganin ai abin yana da sauƙi saboda sawun giwa ne ke danna na rago.
To kamar ya?
Kar fa ka manta, kai fa ka ce min kana bin umarnin mahaifiyarka.
Gaskiya ne.
Kuma duk lokacin da ka bi umarnin ta Sagir, kar ka manta, kana ganin daidai.
Sosai ma kuwa.
Kuma ka ce min ka taɓa baka umarni, baka bi ba, ka ga ba daidai.
Wannan kamar da ƙasa.
A ba Sagir. To ya wannan matsalar za ta wai ka kasa warware ta?
Na fahimci wannan bayanin naka to yanzu, amma menene shawara?
Ai shawarar nan duk mai sauƙi ce.
Shi ne me?
Ai kawai Sakina ta ji kawai kaya aure. Ƙwarai kuwa. Hakan shi ne mafita, shawara ta kenan.
Haka za a yi.
Shi ne abin da na ga ya kamata.
Haka za a yi abokina.
Ƙwarai ma kuwa.
Haba Humaira, wai har zaki tafi daga zuwa.
Wallahi tafiya da kin ga yamma ta yi. Ke wani ita ki da wani tsoho da nake so da ki. Wai ke dan Allah dan Annabi sai ki yadda a baki wanda baki sani ba? Cabbi dan wallahi idan ni ban taɓa yadda ba.
Haba Humaira, haba dan Allah. Iyaye ne fa. Kar ki manta cewa ba shi ya haife ni ba. Kuma kina ganin cewa idan har na bijire mai zai ji daɗi?
Ok, to yanzu da iyaye ne sai su zaɓa miki abin da ke biki taɓa ganin sa ba, wallahi ba zan taɓa yadda ba.
Kin ga Humaira, dan Allah dan Annabi ki bar wannan zancen. Domin ni wannan shawarar da kike bani ba haifa min ɗa mai ido zan yi ba. Ni na ji na amince duk abin da iyayena suka zaɓa mun, na san shi ne mafi alkhairi a gare ni. Kuma na san cewa ba za su taɓa zaɓa mun abin da zai cuce ni ba.
To shi kenan, tun da ke da kin ga za ki aure su, ki je ki aure su, ni dai ba zan sai na zaɓa na zarta sai an jima.
Shi kenan, ka haɗa Islami. Ni fa na riga na faɗa maka, da abin da zuciyarka take ƙauna shi nake so. Idan kana ganin ya dace a yi bidi'o'i a kan wannan bikin, to hakan ma yayi, ina ba da goyon baya akan hakan. Idan kuma baka so, shikenan kaga ba sai an yi ba. Sai dai idan kana so ka ƙawata bikin namu ne.
To yanzu a ce misali na ɗauki nauyi za a yi duk wani shagali, duk wani kashe kuɗi, duk wani abu da zai tallata wannan biki namu ya ƙawata shi, ina so a yi, me ya shawara ki?
Eh to, dole ne da baka shawara akan addinin Musulunci ya yi hani da yawaita bidi'o'i a yayin shagalin biki. Yakan rusa aure, sannan kuma yakan raba aure. Ƙarshe ma har abin ya zo ya fitini jama'a. Kaga kenan mai gari ya waya.
Allahu akbar. Labbaiki ya ustaziya. Ka alhamdulillah, haƙiƙa mahaifiyata ta muni zaɓe na gari. Dalilin da yasa dama ta ce in zo gurinki kenan. Wannan harka ta yi, na ji daɗi kuma sai na ƙara son ki. Yanzu fatan da zan mana, Allah sa a yi wannan abu a sa'a.
Amin.
Allah ya albarkace mu da zuri'a ta gari.
Amin.
To me yake so ki ci kuma a kayan ciye-ciye da shaye-shaye, me kike sha'awa?
Umma, na shiga ruɗani. Na rasa me ke min daɗi a rayuwata, Umma. Umma, na kira wayan Sagir ya ƙi ɗaukan wayata. Na kira shi, na kira shi ya ƙi ɗaukan wayata. Har ta kai ta ka idan na kira Sagir sai in ji wayarsa a kashe, Umma. Ban san me na yi wa Sagir ba.
Ma kin je kin duba mahaifiyarsa?
Na je na duba ta, na je na gaishe ta. Shi ne ma Umma nake tunanin ko kuma ban mata ba ne shi ya sa.
To ke kuma tun daga lokacin baki ƙara kiransa ba a waya?
Ban ƙara neman sa ba, Umma, saboda ai ba mutunci na ba ne. In je ina bibiyansa a matsayina na ƴa mace. Kin ga zai taɓa min mutunci na, ba zai taɓa ɗauka na da daraja ba, shi ya kamata a ce ya riƙa nema na yana zuwa waje inda.
Ke, lafiya za ki shigo gida haka a kiɗime?
Ƙawata, kin san cewa Sagir ya yi aure?
Wani Sagir?
Sagir ɗinki dai.
Sagir nata?
Wallahi har gidan sai da naje na ga matar tasa.
Sakina! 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 Karuwa, karuwa! Sakina! Sakina! Sakina!
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Hajiya.
Eh, a'a, Sagir.
Na'am.
Sai ne.
Eh, sannu, sannu, ina kwana?
Yawa. Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Na wuce na ce ya kamata lalle yanzu in sanar da ke ba.
Gaskiya.
Wato mun samu wata tafiya ne jibi-jibi nan in Allah da za mu je America.
Amerika?
Eh.
Ikon Allah. Kana nufin ɓangaren aiki ne?
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah Allah. Allah kenan, ka gani ko?
Ƙwarai kuwa, duk a cikin aikin ne.
A'a.
Kuma kusan ni ne ma shugaban tafiya.
Allah. Ikon Allah.
Dalili ne sai na ga ya kamata in zo in sanar da ke tunda jibi za mu yi tafiya.
Eh.
Ya kamata a samu wata, na ce wacce ce za a samu wadda za ta je ta taya Baraka zama har in je in dawo.
A'a, ai baka buƙatar haka. Ai ni ce ya cancanci in je in zauna da ita. A'a, ai ni ce taka. Dole ne ni ce mai kula da al'amuranka. A'a, inna, ai ba wanda ya dace in ba ni ba. Ni zan je in zauna.
Yanda To shikenan Hajiya, yanda kike so haka za a yi. Dama na yi tunanin ko a kawo wata ne ta yi a biya ta.
A'a, ba ta taso ba. Gani me nake yi ni da ba zan je in zauna ba. A ikon Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Wai ni, Sagir, in tambaye ka.
Na.
Yarinyan nan da na ce ba za ka aura ba, me sunanta ka?
Sakinat.
Ka sanar da ita fa ka yi aure?
Kai, gaskiya ni dai ban sanar da ita ba, kuma ban ma yi tunanin wani ya sanar da ita ba, Hajiya.
To abin da nake son ka da shi, ka je ka bata baki ka bata haƙuri. Yawwa. Domin mutunci tana da daraja ita ma. Ya kamata kawai dai wannan dai abun dai da ya shi dai ya bata ta. Ya kamata ka je ka bata hakinta ka bata haƙuri.
Shikenan.
Ta san cewar ka yi aure ita ma kuma sai Allah ya fito mata da daidai nata.
Haka ne, to shikenan Hajiya.
Ko? To Allah Ubangiji ya yi albarka.
To bari na tashi aikin sai in je can, na gama sai in dawo nan.
To Allah shi albarka.
Sai mu zo magana. To na gode Hajiya.
Allah shi albarka.
To shikenan bari.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya kare. Alhamdulillah Allah, Allah mun gode maka. Allah na gode maka.
Yauwa Na'ima. Lafiya, ina gajiya. Dan Allah in ba damuwa ki yi magana da Sakinat mana.
Sakina.
Eh.
Wa alaikum assalam. Lafiya ke shigo gida a firgice?
Ƙawata, kin san cewa Sagir ya yi aure?
Wani Sagir?
Sagir ɗinki dai.
Sagir nata?
Wallahi har gidan sai da naje na ga matar tasa.
Sakina! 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 Kawo ruwa, kawo. Sakina! Sakina!
Sakina! Tana kwance a asibiti yanzu haka ma canza.
Eh?
Ta dai yanke jiki ta faɗi.
Shigo shigo mu ci.
Dakta, ba ta fa magana har yanzu.
Hajiya, ai tuntuni tun jiya na riga na gaya miki cewa Allah ne da kwanan ɗarki a gaba, da tuntuni sai da ya ɗauki gawarta. Rashin wannan magana ba wani abu ba ne, za ta ci gaba ta dada maganar ta a hankali, a dai ci gaba da mata magani.
To, dakta.
Yawwa, kai ne mijinta? Kaga faɗuwa ta zo daidai da zama, don tana da ciki wata 2 da ɗan kwanaki.
Eh?
Tana da ciki wata 2 da ɗan kwanaki, ga wannan komai yana ciki. Karɓi mana, wannan rashin magana ba wani abu ba ne, za ta zo ta ci gaba da magana. Sai a duba komai yana ciki.
Kullum dai sai ka ta sa ni dariya.
To ba gara dariya ba ko so ki kuka. In kina son kuka ma akwai inda za a sa ki kuka ai, a marsu ta ango. Sai a yi akwai abin da za a yanzu na yi kawai sai ki fasa sa kuka.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Amma Hajiya, san da zuwa.
Yau sannu.
Sanda zuwa.
Hajiya, ga waje.
A'a, ba zama zan ba. Ka ci amana ta. Ka kuma ci amanar tarbiyyar da na yi maka. Ka kuma ci amanar marainiyar Allah. Ka tsinka ni ka ci min mutunci a idon mutane da kuma idon surukaina.
Me ya faru, Hajiya?
Ashe kai mazinaci ne ban sani ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wallahi tallahi ban taɓa kusantar zina ba. Ban san ma ya take ba, ballantana a ce na yi ta.
Za ka min shiru ko kuwa? Rufe mu baki. Banza da na wofi.
Yanzu ashe ba za ki gaskata mijinki ba? Ba za ki gamsu da cewar ni ban taɓa aikata wani aiki wanda ya kama da zina ba?
Baka fahimce ni ba ne. Wallahi Allah na yarda cewa kai ba mazinaci ba ne. Kamar yadda zuciyata ta yarda. Amma ya za a yi mahaifiyarka ta yarda da haka? Mutanen da suke zargin ka akan cewa ka ci amanar ‘yarka, su ma su yarda da haka. Sauran jama'a na gari su yarda cewa mijina ba mazinaci ba ne.
Wallahi Allah ban da wata matsala idan har matar da nake tare da ita ta gamsu da cewar ni ba mazinaci ba ne. Da sannu sauran mutane ma Allah zai sa su gamsu.
Wallahi na yarda 100% cewa kai ba mazinaci ba ne. Baka taɓa kusantar zina ba. Baka taɓa aikata aiki irin wannan ba. Fata na ni dai shine kawai mutane su yarda cewa mijina ba mazinaci ba ne. Kuma sannan kowa ya kalle ka ya san cewa zina ba halinka ba ne. Babban abin da yake sa ni baƙin ciki shine kawai mutane su yarda cewa kai ba mazinaci ba ne. Su gamsu da abin da nake so.
Na gode miki matata. Allah ya bar mu tare. Allah ya miki albarka.
Amin mijina.
Allah ya miki albarka.
Amin.
A'a. Fita za ka yi ne?
Hajiya, na kwana.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Yaya maganar tafiyar taka? Ba yau ka ce min za ka yi tafiya ba?
Ai Hajiya, tafiyar nan ba za ta yi ba, saboda dole zan tsaya sai na ga na fitar da kaina daga cikin zargin da iyayena da ƴan uwa da kuma mutanen gari suke mini. Ba maganar tafiyar nan, Hajiya.
Aikin banza, aikin wofi.
Sagir. Na ce ba?
Eh.
Haba Sagir. Ni ce fa kai ne fa farin ciki na a rayuwa. Kai nake ƙauna. Ina so ne ka bani dama mu keɓanta da kai. Ko da sau ɗaya ne, Sagir.
Ai,
Eh Sagir?
kin san abin ai abin ne abin tsoro.
Kar ka ji tsoro, daga ni sai kai ne fa a cikin gidan nan. Matarka ba ta nan, sai dai ko kai in kai za ka gaya mata. Haba Sagir.
To ai
Haba Sagir dan Allah. Sagir, ni ce fa na faranta maka rai sabida in ga na ceci rayuwarka, Sagir.
kin san haka ne ai. Ban Musa ba, kin san abin.
Haba Sagir. Sagir, ka tausaya min mana Sagir. So ɗaya fa, kaɗan.
Ban Musa ba, kin san abin ne abin tsoro.
Haba Sagir, wani irin abu kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mafarki nake yi ko da gaske ne?
Lafiya kika tashi a firgice?
Mafarki ne wai wata mace tana so ta kusance ka.
Ki kwantar da hankalinki, ba komai, ba abin da zai faru. Sheɗan ne kawai yake sa miki wasu wasi tsakaninki da mijinki.
Hakika shaiɗan makiri ne wajen jefa al'umma cikin fitina.
Haka. Idan Allah ya kai mu da safe ki shirya da wuri mu je mu duba Sakina a asibiti.
To Allah ya kai mu. Subhanallah.
Sannu Sakina.
Insha Allah.
Ruwa? To, tashi. Za ki iya tashi? Yes. Daure daure daure. To sha. Za ki kwanta? To kwanta. Sannu. Ya haƙuri kin ji? Insha Allah gobe za a sallame ki. Ya haƙuri sannu. Insha Allah. Sannu. Allah ya baki lafiya.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ka gurin ‘yata, munafikin Allah ta'ala, bayan ka cuce ta ka lalata mata rayuwa, kuma shi ne ka je ka yi aurenka.
Umma, Umma, kar ki ga laifin Sagir. Kar ki daina danganta Sagir da zina, ba mazinaci ba ne. Domin bai taɓa tunkarata da maganar zina ba. Ina son Sagir, ina ƙaunar Sagir ba yanda ban yi ba, amma Sagir ya ƙi yarda da ni. Daga wannan lokacin ne na yanke wa kaina hukuncin cewa duk abin da ya dace da ni. Amma shi ne a dalilin Sagir ne, amma shi bai taɓa tunkarata ba, Umma. Umma, ki daina danganta Sagir da abin da nake ɗauke da shi. Sagir ba mazinaci ba ne. Sagir bai taɓa aikata zina da ni ba, kuma bai san sanda na je na aikata ba. Sai dai kawai iya dangantaka da zuciyata. Shi yasa na je na aikata haka, Umma, amma ba Sagir ba ne. Bayan Sagir ya fara aiki, kwatsam sai labari ya same ni Sagir ya yi aure. Kuma ba abin da zuciyata take ƙauna face Sagir. Daga wannan lokacin na daina jin daɗin rayuwar duniya, na yanke ƙauna da duk wani abin da nake buri.
Sakinat, ban yaudare ki ba. Wallahi ina ƙaunar ki. Kawai ni da na bi umarni ne na mahaifiyata.
Ki haƙuri Sakina.
Baraka, kin yi dacen miji, ki riƙe shi amana, wanda shi ne na rasa shi a gurbin rayuwata, wanda ba zan taɓa samun kuma irinsa ba.
Ki haƙuri Sakina. Ki daina kuka. Ki fawwala wa Allah komai. Tunda kin riga kin tuba, Allah gafurin ne kuma rahimu. Mai karɓar roƙon bawansa ne a duk lokacin da ya so. Ki haƙuri, ki daina kuka.
Yanda abin yake, shi sa na kirawo shi. Sai ka faɗa, shi sa na tambaye ka ya ake yi. Amma ka bari yanzu idan na gama sai in kira shi, sai in ji in yana da buƙatar wannan ɗin ko in ya so sai in ka ko in haɗa ka da shi a waya sai ku yi magana. Abin da za a yi kenan. Eh to ba matsala, yanzu ka bari ina yin zan yi aiki sai in na gama ɗin sai in kira ka. To shikenan.
Aminu, tashi mana, tashi, tashi mana. Lafiya dai ko? Me ya faru?
Dama na samu admission ne, shi ne nake neman kuɗin registration.
Nawa ne?
31,000 ne.
31? Kaka damu, zan baka. So ni in dai akan karatu ne, ba irin taimakon da ba zan wa mutum ba. Saboda ni na ga ranar haka. Da taimako na yi karatu na. Haka wannan matsayin da nake ciki da taimako na yi shi. Taimaka mu aka yi na kawo wannan matsayin, shi sa na yi alƙawarin duk wanda ya zo neman taimako, musamman ta wannan ɓangaren, insha Allah zan taimaka masa. Kar ka damu. To kaga yanzu dai ni ban fito da kuɗi ba gaskiya, dan kuɗin duniya ba zai ba. Kawai mu haɗu da kai a gida. Da safe sai ka same ni a gida kafin fita. In kuma baka zo ba, ni zan ba Baraka sai ta ajiye ma, in ka zo sai ka karɓa. Okay, ka gaida mutanen gidan.
Ikon Allah. Eh?
Ina kwana?
Lafiya lau. Lafiya kalau. Lafiya dai, ina za ku?
A lafiya lau. Za mu je yau ranar zuwan ta ne asibiti ai.
To.
Kuma kin san tun wancan satin da muka je su dakta dama ya ja ni ya gaya da yake ana sa ran wannan satin ne ranar saukar ta.
A'a, ikon Allah. To Allah ya raba lafiya. Ai ba zan bar ku ba, ni ma ina zo kan gaba. Sai mu ranka ya mata mutane.
Za mu takarar da mu je muke.
A'a, ai shi ke nan, mu je mu je.
To mu je tun da ai motar na kasa.
To mu je. Ai sannu. Allah sarki.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji ɗanki Sakina. Allah ya yafe miki. Allah ya sa iya wahalar ki kenan.